Duba da yanayin wannan rasuwan da muka ga wadda ta girgiza al'umma, mun ga an shiga damuwa. To za mu so mu ji suna da kuma alaƙan ku da shi mamacin.
Eh, to sunana Maina Gwani, wanda aka fi sani da Malam Maina. To saboda haka Alhaji muna tare da shi, amini ne kuma kusan wa ne babba a gare mu, kuma ya ba mu gudunmawa sosai akan harka ma, kuma ya ƙarfafe mu sosai tsawon lokaci. Kuma yanzu ma har zuwa ga wannan rasuwansa muna tare da shi. Kullum shi zai kai mana ziyara, in bai gan mu ba ya kira mu mu zo mu kawo masa ziyara. To tsawon lokaci har ma aka zo aka yi waƙiya. To tun da aka yi waƙiyan nan bai samu lafiya ba tun da ya je.
Waƙiyan Gyallesu.
To waƙiyan Gyallesu kenan. To da ya dawo tsawon lokaci ba lafiya, kullum mutum muke damunsa ne.
Ya kasance ɗaya daga cikin wanda ya samu zuwa Gyallesu.
Yau eh.
Na.
To shi saboda haka da ya dawo yake cewa ba shi da lafiya, to ya zo asibiti.
Na.
To ina nake tambayarsa me yake damunsa ne, sai yake cewa ciwon zuciya ne kuma ciwon huhu ake ta cewa ƙoƙarin da ke abin da ƙirji ne. To mu ma dai muka kawo masa, mun babba shi magani kala daban daban.
Na.
To da ƙarshe dai likitoci suka tabbatar masa da wai guba ce na Gyallesu da ya shaƙa.
Na.
Over. To shine yake ya taso masa yanzu.
Na fahimta, kamar abin da ya zama na sanadiyar rasuwansa kenan, kamar guba kenan.
Guba kenan, abin da ni gaya min kenan, ya gaya min, ya sha gaya min, ya kuma sha gaya min.
Batun cewa guba ne.
Guba ne, eh, ya shi damunsa na Gyallesu.
Na.
Yauwa, to daga nan dai bai samu lafiya ba.
Na.
To yau kaman kwana sati rana ce kenan.
Na.
Ya kira ni da safe. Bayan na fita ya kira ni, ya ce ina gida, na ce a na fita. Ya ce in ka dawo ina son ganin ka. To a taƙaice kuma washe garin ma na dawo ma na manta. Talata ma kuma na kuma manta. Ya kuma kira na, na manta. To shine Laraba da safe sai na zo.
Na.
Na zo ina zuwa na yi sallama gidansa, aka ce ya ɗan fita. To ina nan shirin kiransa sai ya hango ni.
Na.
Yana kan kwanan can.
Eh.
Sai ya kira ni. Sai ta ga ina ga yana ma ina kusa, ina kusa. To ya ƙaraso nan muka zauna. Dan mun jima har yake cewa tafiya ta zo. Muna fira da shi, ya ce ai tafiya ta zo, eh. Ya ce haba Alhaji, ai muna nan tare da kai. Ai muna nan. In sha Allah tare za mu yi shahada, muna nan da kai. Sai ya ce a'a malam, ai tafiya ta zo, yanayin jikin da nake ji tafiya ta zo. To haka muka rabu da shi, mun ɗan lokaci sosai kamar awa 2 da shi.
Eh, kuna tattaunawa.
Muna tattaunawa.
Na.
Ƙwarai ƙwarai kuwa mun tattauna abubuwa na harka da kuma labarin su Sayyid.
Na.
Duk har ma yake ce mun ma malama ta tambaye shi. Malama Zina ta tambaye shi.
Na.
Alhaji Sule ko yana nan? Sai aka ce mata eh lallai yana nan amma bai da lafiya. To duk irin wannan ya ce da ya samu sauƙi zai je.
Allah sarki.
Zai je wajen su Sayyid ɗin. Zai je wajen su malama ɗin. To amma likita ya ce ba zai yi tafiya mai nisa ba a mota. Kamar kilomita 100, 200 ɗin nan. Likita ya hana shi. Saboda kasantuwan yanayin jikinsa. To haka dai muka rabu da shi. Daga nan dai kuma wallahi ban samu dai, alhamdulillah.
Insha Allah, kamar kasancewar kafin waƙiyan Zaria, duk da an ce kamar guba ne ta san masa.
Na'am.
Yana da lafiya sosai kafin waƙiyan Zaria, daga waƙiyan Zaria ne ya fara rashin lafiya.
Ni dai Worst. Ya yi dai rashin lafiya a baya. To amma ba irin wannan yayi ba. Wannan shine ya zama to worst. To wannan wasu larurukan da yayi ba irin wannan ba ne. Amma shi dama mutum in yi shekaru dama za a iya rabuwa da larurai ba. To amma laruran wannan ta yi daban da wancan. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To malam, kamar yanda muke jin tarihinsa da yanda muka bibiya muka gani.
Na'am.
Kamar Alhaji Sule Bacirawa ya kasance mutum mai sallamawa ga jagora.
A 100% ko 1000 bisa 1000 ma zan ce.
Na.
A ƙwarai kuwa. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Insha Allah, menene wanda ba za ku taɓa mantawa da shi ba wanda shi Alhaji ya yi?
Alhaji ai abubuwan nan suna da yawa. Amma a taƙaice wajen jagora, wajen sallama jagoran nan da shajja'a 'yan uwa akan tsayuwa akan harka. Kar mutum ne gaskiya a samu irin sa zai wuya.
Na.
Wannan giɓin da muka samu to kamun ciki aiki ne.
Na.
Mutum ne jajirtacce mai sallamawa bisa harka akan harka 100%. Ƙwarai ƙwarai kuwa mu ma duk yana ƙarfafan mu.
Na.
Yana ba mu shawarwari abubuwa da yawa. Ko yanzu wasu abubuwa yanzu labarurruka wasu abubuwa muka samu irin kamar rumors a misali. Sai mu zo mu ɗan tambaye su haka.
Na.
Alhaji ya mun ji labari kaza da kaza da kaza. To ni da shi na mun sha zuwa nan sai shi to bari kira Malam Yakubu.
Malam Yakubu Yahaya Katsina kenan.
Yahaya. Eh, kuma Abdulhamid Bello.
Na.
To ɗayan biyun su yana kira.
Ni ya sha min wannan dai. To sai in samu nutsuwa da kuma ainihin sabati. Yauwa, wannan gudunmawa ya ba mu sosai. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Insha Allah. A lokacin da ka samu rasuwansa, ya ka ji a zuciya?
Abun ai ni ba mai misaltuwa ai. Bai misaltuwa. Yauwa, ni abun da na ji gaskiya ya kiɗima ni sosai, na girgiza. Ƙwarai ƙwarai kuwa. Da fatan.
Me cikakkiyar alaƙa ku, shi abokinka ne haka ko?
Na, eh to, aboki ne, amma gaskiya ni ya girme ni ai. Nesa ba kusa ba. Yauwa, kuma harka ce ta haɗa mu da shi. Ba wata mu'amala ce daban ba. Yauwa, mu'amala ta harka Islamiyya. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Insha Allah muna
Insha Allah.